يا الطارش يا المعنى، خط بكتابك بترحيبه، لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريبه.
واسأل عنا له المنة، قل علامات انت تدريبه، مدعيكم غايب عنا والحكم ميوز في الغيبة. ينبغي الإنسان يتأنى ويحكم بأحكام مصيبة، لا تحسب الحيف.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا سابق الفوت ويا سامع الصوت ويا كاسي العظام بعد الموت، صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم اجعل لنا في أمورنا فرجا ومخرجا، إنك تعلم ولا نعلم وأنت تقدر ولا نقدر وأنت علام الغيوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya sake tara mu a cikin wannan shiri na Tibbul Islam ko Islamic medicine ko kuma tsarin likitanci a Musulunci. A shirinmu na baya can mun fara bayani akan malaman Musulunci waɗanda suka ƙirƙiro waɗansu hanyoyi na jinyar matsaloli na ƙwaƙwalwa, wanda a can a baya ba a samu waɗansu likitoci waɗanda suke irin wannan jinyar ba, kamar yadda muka yi bayani a can baya. Mun fara bayanin waɗansu hikimomi da Muhammad ibn Zakariya Arrazi ya yi, ya kuma ƙago hanyoyin irin wannan jinya ɗin kuma aka yi nasara. To malamai waɗanda suka zo daga baya sun yi koyi da shi ta yin irin waɗannan jinyoyi ɗin kuma aka yi nasara, wanda irin wannan nau'i na jinya ɗin shi ya haifar da tsari na jinya har ma namu na zamani nan. Saboda me? Saboda waɗansu daga cikin littattafanmu da yawa wanda Turawa suka fassara suka ɗauki ilimi, kamar can bayanin da muka yi a cewa Robert of Chester ya fassara littattafai daga harshe na Larabci zuwa harshe nasu na Turanci a can a ƙarni na 12. Ya sun fassara littattafai da dama irin su Leonardo Fibonacci da shi Robert of Chester da sauransu. To misalin malaman da za mu kawo bayan shi na Abubakar Razi, ɗaya daga cikinsu akwai Ibn Sina. Ibn Sina ɗaya ne daga cikin manya-manyan waɗanda suka yi rubutu akan likitanci, waɗanda kuma suka fa'idantar a zamaninsu, wanda kuma har a yau na daga cikin littattafansu ne da aka yi amfani da shi a shekaru aru-aru, aka samu kimiyya har duniya ta amfana da shi. Shi Ibn Sina ya taɓa halartar wani maras lafiya wanda yake babban sarki ne a wancan zamani. Ya samu taɓuwa ta ƙwaƙwalwa, wata taɓuwa wacce ake ce mata ita ma melancholia a yare na Islamic medicine, ko kuma melancholic problems kamar yadda ake faɗinsa a likitancin zamani. Shi wannan basaraken kawai wa ƙwaƙwalwarsa ta suranta masa cewa shi ɗin nan wato bujumi ne wanda ya cancanci da a kiwata shi, ya yi mai, a yanka shi, a raba wa talakawa namansa sadaka. Abin da ƙwaƙwalwarsa ta suranta masa kenan. Kuma kullum abin da yake nema a yi, kullum sai cewa yake a yanka shi, a yi sadaka da namansa. Abin da yake umurtar mutane kenan. To an kawo likitoci da dama domin su masa jinya, amma abun ya faskara har aka gayyato shi Ibnu Sina. Shi Ibnu Sina da ya zo ya gan shi, ya fahimci matsalolin, shikenan sai ya ce to shikenan zai masa jinya, amma sai washe gari. Shine da ya koma sai ya rubuto wasiƙa, ya ce a shaida shi wannan sarkin gobe yana zuwa za a yanka shi don a yi wa talakawa sadaka da shi. Shine ya ta murna cewa gobe za a zo a yanka shi. To da gari ya waye, shi Ibnu Sina ya taho fada. Da ya taho fada ya ce ina maras lafiya ɗin? Shikenan shi wannan sarki maras lafiya sai kukan saniya domin ya sanar da cewa shi ɗinnan bujumi ne da za a yanka saboda a yi sadaka da namansa wa talakawa. Shine sai ya ce to a ɗaure shi. Aka kada shi, aka ɗaure sawayensa da hannayensa, aka kwantar da shi kwantarwar yanka. Shi Ibnu Sina kuma a lokacin yana wasa wuƙa a gabansa, yana da ya dinga wasa wuƙa a gabansa, shikenan sai taho kansa. Da ya taho kansa sai taɓa ɓangaren cinyarsa, ɓangaren haƙarƙarinsa, ɓangaren wuyansa, sai ce kai, ai wannan bujumin yana da buƙatar a kiwace shi kafin a yanka wa talakawa.
Saboda in aka yanka shi a haka, talakawa ba za su murna da namansa ba, saboda yana da yunwa a jikinsa. Saboda haka sai sifanta waɗansu nau'o'i na abinci waɗanda za a dinga ciyar da shi wannan bujimin saboda ya maiƙo. Sannan daga baya Ibnu Sina ɗin ya zo ya yanka shi a yi sadaka da namansa. Shikenan shi wannan mara lafiyan da ya ji haka cewa namansa ba zai burge talakawa ba, sai ya ce to eh, shi lalle ya aminta da wannan shawara ɗin, yanzu za a zaunar da shi zaman kiwatawa yadda za a samar da abinci wanda zai gina jiki. To a cikin wannan tsari na abincin da Ibnu Sina ya tsara, abinci ne kuma magunguna ne waɗanda za su ƙalubalanci wannan nau'i na ciwo ɗin. Shikenan aka yi ta ciyar da sarki abinci, aka yi ta shayar da shi magani. Shikenan kafin ma a je wani zango ma sarki ya warke. To wannan wata hikima ce wanda malamai waɗanda suke jinyar cututtuka na ƙwaƙwalwa a duniyar musulunci suka ƙago ta, wanda har a yau ɗin nan ana cin ribarta. Wanda hatta malamai waɗanda suke likitoci na nasara sun yi rubuce-rubuce wajen tabbatar da cewa waɗannan nau'i na ilmummuka, wato duniyar musulmi su suka fara ƙirƙiro da irin wannan ilmummuka. Wannan kenan. Sannan kuma akwai Rashiduddin, akwai wani malami mai suna Rashiduddin, likita ne na musulunci na gasken gaske. Shi kuma aka kawo masa jinyar wani saurayi, uwarsa ce ta kawo shi jinya, take cewa ya ruɗe, bai san abin da yake faɗa ba, sannan kuma kwata-kwata hatta lissafi wannan baya iya. Shine sai ne malami Rashiduddin da ya kalli maras lafiya ɗin, sai ya taɓa wani ɓangare na gudun jininsa. Akwai wani tsari da ake ce masa nabadun. Nabadun ɗin nan tsari ne da likita zai yi wajen taɓa hanyoyin jini manya-manya waɗanda suke cikin jiki domin ya san matsayin bugun zuciya da kuma tasiri na ciwo ɗin kansa a cikin jiki, wanda shine aka mai gurbinsa da yin gwaje-gwaje wanda za a ɗaura mutum abu a hannu a ga ainihin jininsa shin yana daidai ne ko ya sauka ne ko ya hau ne. Wannan tsarin sunansa nabadun. Duniyar musulunci ko kuma ce malaman musulunci suna daga cikin waɗanda suka haɓaka wannan nau'i na ilimi in kamar a can a cikin kanun na Ibnu Sina ya kawo tsarin gwajin wannan nau'i na jini ɗin, na gudanar jini ɗin, wanda ya kawo kashe-kashensa sun fi kashe 50 da wani abu, wanda yake a cikinsa akwai muji, akwai namli, akwai sauransu da dama, wanda yake idan zarafi ya samu a gaba insha Allah za mu kawo misalin irin wa'annan. To da likitan da ya taɓa bugun zuciyarsa sai ya fahimci bugun zuciyarsa na malikuliya ne. To sai akwai wani yaronsa a wurin, sai ya aika, sai ce kai wane, je ka cikin gida ka ce mini Farhiya ta zo, ka taho mini da Farhiya. To ya ambaci suna Farhiya saboda a zamanin 'yan mata an fi sa musu suna Farhiya a wannan zamani ɗin. Saboda shi a nasa tunanin wannan saurayin damuwarsa da ta kai shi ga wannan matsayi son wata yarinya ce wanda aka samu cikas a wajen son natan, ko bai same ta ba ko wasu dalilai su ne suka sabbaba masa wannan halin da ya samu kansa a ciki. To shine sai aika yaronsa ya ce je ɗauko masa wani abu su zo tare da Farhiya, saboda idan maras lafiya ya ji an ambaci suna Farhiya, to tunda ya san ainihin sunan ɗan mata ne, to wannan abun zai iya ƙara bugun zuciyarsa domin an taɓo wani ɓangaren abun da ya sa shi hauka. To hakan ko ta faru, daga ambatan sunan Farhiya shikenan sai kawai sai dama yana riƙe da hanyoyin jininsa, kawai sai ya ji bugun jinin ya ƙaru, bugun jinin ya yi ta ƙaruwa kawai. Shikenan sai ke gaya jatumarsa, sai ce masa ke baiwar Allah, wannan fa ɗan naki damuwarsa ishku ne. Akwai abin da ake cewa ishku, kamar kai begen wani abu kuma samunsa sai ya gagara. To haka ɗin in begen mai tsanani ne zai iya taɓa ƙwaƙwalwa, sai samar da cuta ta hauka wacce ake cewa ta malikuliya. To abin da ya faru kenan, sai ce ɗan nakin nan yana ƙaunar wata ce mai suna Farhiya, shi ne samar masa da wannan ciwo ɗin. Sai uwar ta ce tabbas ko lalle akwai wata yarinyar da yake binta shekaru muna hana shi, mun ƙi mu goya masa baya a kanta.
Shi ya ce to hana shi ita da kuka yi, ko kuma hana aurenta da kuka yi a tsakaninsu, shi ya ja masa wannan matsayi. Shikenan daga nan kawai kaga kenan sai a je a daidaita sahu a gida kenan. Daga nan aka fahimci ciwonsa, sannan a je a ɗauki daidai matsayin daidaita sahu, a raba da waɗansu magunguna. Daga nan shikenan sai samu kawai sai ya warke a cikin lokaci guda. To wannan duka hikimomi ne waɗanda malamanmu na musulunci su suka fara ƙirƙiro da irin waɗannan hanyoyi da ake jinyatar mutane tun daga wancan zamani har zuwa yau, da irin ƙa'idojinsu ake bi. Illa dai kawai a ce malamai na baya sun istinbaɗin waɗansu abubuwa, sun ƙago waɗansu abubuwa sabbi suka ƙara a kai, amma dai waɗancan ɗin su ne asali. Wannan kenan. Sannan kuma akwai wani ana ce masa Auhadu Zaman. Auhadu Zaman wani babban likita ne, babban likita ne. Shi wannan malami shi kuma an kawo masa jinyan wani maras lafiya ne. Shi kuma wannan maras lafiya ɗin yana tunanin cewa a kayansa akwai tulu, tulu ne a kayansa, wanda in zama zai yi sai da hikima, in tashi ma zai yi sai da hikima, baya kwanta a ƙasa kam. Saboda me? Saboda wai akwai tulu a kansa, in ya kwanta ko kuma in yi sauri tulu zai faɗi ya fashe. To da aka kawo shi gaban wannan malami ɗin, aka shigo da shi gida, shine sai malamin sai tashi sai shiga cikin gida, shi Auhadu Zaman. Da ya je sai ɗauko waɗansu yara guda biyu, sai ce musu idan muka je wajen wancan maras lafiyan, kai wane, kai ka riƙe tulu, ka hau kan rumfar da muke ƙarƙashinta, kai kuma wannan ka taho da baya, ka taho daga baya, ka taho da katako ko itace. Idan ka taho sai ka ce, sai ka taho da gudu, sai ka ce yau kam wannan tulun da yake kan naka na yau kwanansa ya ƙare, sai na fasa shi. Sai ka bugi kansa da itace. Idan ka bugi kansa da itace, to kai kuma na sama da kake kan rumfa sai ka jefo wannan tulun, sai faɗi a gaban sai fashe. Hakan ko aka yi. Wancan da ya taho da gudu ya ce yau tulun nan kwanansa ya ƙare, sai kai duka. Shi malami yana cewa kar ka daka, kar ka daka. Da yadda ki kansa wancan kuma sai jefo tulu, sai tulu sai faɗi sai fashe. Sai ce ayya, sun fasa ma tulu. Shikenan daga nan kawai sai miƙe, ya yarda an fasa mar tulu. Shi yanzu ya yarda kenan babu tulu a kansa, ya warke. To daga nan shi ma sai ya warke. To haka akwai wani malami shi ma da ya amfani da wannan jinyar a gaban Harunu Rashid. Harunu Rashid ne yake da wata baiwa a cikin gidansa, ita kuma kullum hannunta yana sama, kullum hannunta yana sama, ba zai sauko ƙasa ba. Ko ka sauke shi ya koma ƙasa, zai sa ya komawa sama. Aka gayyato likitoci daban-daban suka yi jinya, abu ya gagara. Shine sai da aka gayyato wannan likitan, da ya zo da ya dubi halinta sai ce Harunu Rashid ce zan yi wani abu, amma Allah shi gafarta, kada kuma ka ce na rashin kunya. A ta hanyar jinyarta zan yi wani abu, amma kar ka ce na rashin kunya. Sai ce a ba matsala. Sai ce to a bari sai ka fito fada, mutane sun haɗu, sai a kawo min ita. Da aka kawo ta, bayan an taru a fada, kawai daga isowanta tsakiyar fili, sai shi wannan likitan sai carab sai kama suturanta zai yaye ta tsirara. Shikenan sai ta carab sai ta sauƙi hannunta, sai ta riƙe suturarta. Shikenan sai ce Haruna shi ce ai ta warke. Sai ce ƙwaƙwalwarta ce take suranta mata cewa wato dole hannu a sama yake ba ƙasa ba. To dole hanyar da za a bi a jinyace ta sai an bi ta wata hanyar da za a sauke hannun ba da shawarar ƙwaƙwalwa ba. To shi wannan tsari shi ake ci masa raddu fi'ilin, raddu fi'ilin, wanda kuma a turanci ko kuma a likitanci yau suna ci masa reflex action. Kamar misali a samu wani aiki ba tare da shawarar ƙwaƙwalwa ba, kamar in za a tsokale maka ido, ido zai rufu ba tare da ya shawarar ƙwaƙwalwa ba. To abin da ya faru kenan, wato lokacin da za a janye sutura a jikinta ba tare da ta shawarci ƙwaƙwalwa ba, sai ta sauƙi hannayenta. Shikenan sai ce Haruna shi ce ta motsa hannunta, ta motsa, ya ce ɗaga, ta ɗaga, sauƙe, ta sauƙe, ya ce ai ta warke. To kaga wannan waɗansu nau'o'i ne na hikima na jinya waɗanda su waye suka samar da su a gaba can gabanin zuwan musulunci? Babu waɗanda suka samar da waɗannan nau'o'i na jinya sai malaman musulunci. A zamanin malaman musulunci ne aka samu irin waɗannan nau'o'i na jinyace-jinyace. Kuma daga baya ma malaman da suka istinbaki akan abubuwan da ya shafi psychiatric, wato matsaloli na ƙwaƙwalwa, duka sun ginu ne akan littattafan musulunci da aka fassara, irin su Kanun, irin su Hawi, irin su Duratul Bahiya, irin su Al-Mu'tamad da dai sauran manya-manyan littattafai na musulunci. A nan suka samu irin waɗannan kimiyoyi waɗanda har ake amfani da su a yau a manya-manyan asibitocinmu. Saboda haka a nan gaba insha Allah idan muka dawo daga hutu rabin lokaci, za mu ɗora bayani akan malamai da suka ba da contribution ko suka ba da gudunmawa a dangane da irin waɗannan nau'o'i na ilimi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص أن لا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. A ci gaba da muke yi a bayanin hikimomin da malamanmu suka ƙirƙiro da shi, wanda a can baya babu shi, sai a zamanin su ne suka samo da waɗannan hikimomi ɗin. Mun ba da misalai da irin su Auhadu Zaman da kuma Auhadu Zaman da Rashiduddin da sauransu. To za mu ci gaba da bayani kuma akan jinyar da wani malami ya yi mai suna Sakratul Hulabi. Sakratul Hulabi wani babban likita ne shi ma a wancan zamani. Shi Sakratul Hulabi shi ma an gayyato shi ne ya jinyaci wata yarinya ta wani sarki a wannan zamani mai suna, wani babban malami mai suna, babban sarki ne a wancan zamani, ana ce masa Mahmud Azzanki, Mahmud bunu Zanki, Nuruddin Mahmud bunu Zanki. Shi ma an gayyato shi ne ya yi jinya ga wata yarinya wacce ta samu matsala da ta shafi ciwo ne na gaɓɓai, amma duka likitoci da aka sani ƙwararru sun zo sun ba da magani, sun yi abin da za su iya, bata warke ba. To shi wancan Mahmud ɗin da shi wancan Sakaratul Halabi da ya zo shi ya dube ta, ya ga irin nau'o'in abubuwan da aka mata na jinya, sai ya fahimci cewa fa wannan matar jinyarta ba jinya ce ta jiki ba, jinya ce ta ƙwaƙwalwa. Shikenan sai ya ce mata, to zan yi miki jinya, jinyar da ba a taɓa miki irinta ba, insha Allah kuma za ki warke, amma ina so ki min abu guda. Ta ce menene? Shine ya ce mata, ina so ki bani tarihinki. Shine take cewa ita asalinta Bafarisiya ce, zuriyarsu Farisawa ne waɗanda suke bin addinin Nasara. Shine sai ya ce mata, ya ce okay, ke Bafarisiya ce kenan wanda iyayenki suna bin addinin Nasara? Sai ta ce eh. Sai ni ne sai yake ce mata, wani irin nau'i na abinci kuke ci? Shine ta gaya masa. Ya ce, wani irin nau'in abun sha kuke amfani da shi a can? Shine sai ta gaya masa. Shine sai ce, to shikenan, sai gobe ina zuwa miki da magani. Da ya koma gida sai ya tanadi abinci, sai ya tanadi nama wanda aka soya shi, da aka soya shi, sannan ya tanadi kuma nono, sannan ya tanadi nabis. A taƙaice dai ya tanadi irin nau'in abincin da wa'yancan al'ummomi nata da ta baro suke ci, sai taho mata da su. Can nau'in abincin da suke ci ya yi bambanci da nau'in abincin da ta samu a nan. Wato ta samu canji ne na rayuwa a ɓangaren abinci. Canji na rayuwa a ɓangaren abinci da ta samu shi ya mata sanadin ciwon da magunguna haka kawai ba za su warkar da shi ba. Wato ta samu kanta a wani hali ne wanda ba irinsa ta saba ba, ba irinsa ta ginu a kai ta girma, ta samu kanta a ciki har ta girma ba. To wannan abu shine ya jawo rayuwarta akasi, har ta kasance ta samu cututtuka kamar cututtuka na jiki ne, amma kuma asalinsu hankalinta ne kawai ya taɓu. Saboda me? Saboda ta samu canjin rayuwa. To da ya je can Gida kenan, sai ɗauko mata irin nau'o'in irin abincinsu, ya kawo mata tafarnuwa, ya kawo mata nono, ya kawo mata naman shanu, sannan ya kawo mata nabis na dabino. Da ya zo ya ajiye a gabanta, ya ce ta ci. Shikenan sai ta ɗauki tsokar naman saniya, sai ta saka a cikin nono, ta fito da shi, sai ta sake sakawa kuma a cikin garin tafarnuwa, sai ta sa a baki ta ci. Da kuma ba ta iya cin abinci ma. Haka sai da ta ci ta ƙoshi. Sannan kuma sai ciro ruwan nabis a cikin jaka. Wato in aka ce nabis shine ruwan dabino, ruwan dabino ne wanda ake tacewa. Sai ɗauko sai bata, sai nan ma sai ta sha. Da ta sha kawai sai ta ce za ta kwanta, tana jin bacci. Da ta kwanta bacci sai ta yi ta gumi, ta yi ta gumi. Kuma da babu bacci, ba cin abinci, kuma ga ta a ƙanjame, ba ta iya wa kanta komai. To daga nan washe gari ma ya sake kawo mata irin wannan abincin, sai da ya je da kwana 2 yana samar mata da irin wannan nau'i na abinci. Daga nan shikenan kawai sai ta ware, ta ware kawai, ta warke. Kuma ya ce wacce sarki yake matuƙar begenta. To shine sai ta rubuta wa sarki wasiƙa, ta ce wannan wanda ka turo ni ya fi kowa sanin likitanci, shine ya jinyace ni, ya mini jinyar da na warke, saboda haka ina buƙatan a karrama shi. Haka aka karrama shi, aka bashi dinarai, aka bashi, aka masa alheri sosai. To irin waɗannan nau'o'i na ulum ɗin idan za mu kawo su suna da yawan gaske, waɗanda malamanmu su suka ƙirƙiro da su a duk abin da ya shafi jinya ta ƙwaƙwalwa. Kowa ya sani yadda yake mumarasa da likitanci, ko da na zamani ne kuma ko da na tibbul Islam, a duka babu cututtukan da suke neman zama gagarau waɗanda suke wahalarwa irin cututtukan da suka shafi taɓuwar ƙwaƙwalwa. To waɗannan tuwasun su gaba ɗaya, kamar yadda muka yi bayani, wato malaman musulunci su suka fara wasa'a su, su suka fara ƙirƙiro da hanyoyi wajen jinyar waɗannan cututtuka, wanda har na baya nan suka fa'idantu, har aka yi ta ƙarin bincike har zuwa yau. Wato asalin abun dai daga ainihin wa'ancan malamai ɗin ne. Wannan kenan. Banda ɓangaren abin da ya shafi ƙwaƙwalwa kuma sai abin da ya shafi ilimin tiyata. Kamar ilimin tiyata da ake cewa surgery kenan a likitancin zamani. Malamai magabata can a cikinsu akwai waɗanda suka yi takassusi ko suka keɓanta da bayanai akan cikin wannan ilimi ɗin, da rubuce-rubuce da kuma ƙago abubuwa da dama. Misali, akwai Abul Qasim Khalaf ibn Abbas Az-Zahrawi. Shi Az-Zahrawi an haife shi hijira tana 356, sannan kuma ya rasu hijira tana 433. Az-Zahrawi yana daga cikin manya-manyan likitoci waɗanda suka yi bincike, suka yi karance-karance, suka ƙago abubuwa masu yawan gaske wajen jinyar, ko kuma wajen jinyar gaɓɓai ta wajen yi musu tiyata, ko kuma yi musu jarfa kamar tsago ko ƙaho, ko kuma dai duk abu da ya shafi aiki da sai an tsaga, sai an cire wani abu a ciki, sai an ɗinke, sai an liƙe. To yana daga cikin manya-manyan likitoci a sahun gaba a wannan ɓangare ɗin. Akwai littafinsa da ya rubuta, At-Ta'rifu liman ajaza an ta'alif, kamar yadda shi Ibnu Abi Usaiba ya kawo shi a can cikin littafinsa Tabaqatul Atibba. Shi wannan littafi At-Ta'rifu liman ajaza an ta'alif, wato littafi ne da ya bayanin yadda daga farko yana da ƙaunoni 30, wato yana da fasali ɗaya bayan ɗaya har guda 30. Daga cikin fasaloli 30 ɗin nan, muƙaddima kawai da ya yi ta ne akan magani da yadda ake haɗa magani da tasirin magani akan ciwo. To amma sauran ƙaunoni guda 30 ɗin nan cikin ɗinsu ya yi su ne akan ka'idar yadda ake tiyata, yadda ake tsago, yadda ake ɗinkewa, yadda ake cire wani abu, da dai duk abubuwan da suka shafi aiki ta ciki. Misali, akwai wani abu da ake suna kastaratun, sunansa kastaratun da luga ta Larabci ta tibbul Islam kenan, amma kamar a zamanance ana ce masa katata. Kamar mai bawali in ya kasa yin bawali, a tura masa wata roba wacce zai dinga bawalin ta cikinta. To Khalaf Ibn Abbas Az-Zahrawi shine mutum na farko da ya fara ƙago wannan tafarki ɗin, ya sa masa suna kastaratun, ita ce aka canja aka mai da ita katata. Wannan akwai Amiru Jundi a cikin littafinsa Kitabul Umma ya shi kawo wannan bayani ɗin.
Ya ce Ibn Abbas Az-Zaharawi, Khalaf Ibn Abbas Az-Zaharawi shine likita na farko da ya fara ƙago wannan. Sannan kuma ya ƙago waɗansu abubuwa da suka shafi tiyata, da suka shafi ƙaho, da suka shafi jarfa, da suka shafi a soka wani abu a can cikin gaba. Ya ƙirƙiro abubuwa daban-daban sun kai guda 200, sun kai guda 200, wanda yake a gabaninsa babu wanda ƙirƙiro da irin wa'annan sai a zamaninsa. Wannan littafin At-Tasrifu liman Ajaza an Tarif din an fassara shi zuwa ga luga ta wannan ta yaren wannan yaren Ibraniyanci. Sannan an fassara shi a yaren dai yankin can Turai, yarurruka daban-daban an fassara shi, an mai da shi yarurrukansu yadda za su fa'idantu da shi. Sannan kuma banda wannan ya rubuta Al-Maqalatu fi A'mari Aqaqirin Mufradati wal Murakkaba, Alkitabu fi A'mari Aqaqirin Mufradati wal Murakkaba. Wato kowane magani da ka sani yana da ainihin shekaru ko kwanaki ko watannin da zai yi a ce ya yi expire, wato ya daina aiki. Yanzu misali magani a lokacin da aka ciro shi, da ranar da aka ciro shi, da za a zo ajiye shi ba tare da ma an yi amfani da shi ba, akwai shekaru ko akwai watanni da zai ɗauka a ce ƙarfinsa ya ƙare, wanda idan aka yi amfani da shi bai zai ba da fa'idar da aka saba ba, sai dai ma ya zama ya cutar ko ma ya zama guba. To shi ya rubuta kamar shi yasa ko a zamanancin nan za ga kowane magani idan aka yi shi yana da shekarar da aka yi shi, yana da kuma shekarar da zai ƙare. To dukkan abin da ya shafi wato ma'adinai, abin da ya shafi tsirrai, abin da ya shafi naman dabbobi ko na tsuntsaye, wannan jinsi uku da ake magani da su, kowanne ne yana da iya tazarar rayuwarsa, wanda idan ya wuce wannan rayuwar, wato magani ya riga ya mutu. In aka yi amfani da shi ma sai dai cutar. To shi Khalaf Ibn Abbas wannan littafin nasa wato bayani yayi akan magunguna ɗaiɗaiku waɗanda iya zamanin su kaza ne, idan zamanin yayi to sun gama aiki. Haka kuma magungunan da za a haɗa a zaman magani guda, kamar misali a ce a haɗa hulba, a haɗa yansun, a haɗa habba, a haɗa kaza, a haɗa kaza a zaman magani guda, to su ma su ne murakkabat kenan, waɗanda aka hauhawar domin su ba da magani abu kaza da abu kaza. To su ma akwai suna da matsayi na rayuwa, wanda idan waɗannan kwanakin suka zarta, to wato su ma sun gama aikinsu. In aka yi amfani da su sai dai ma su jawo matsala, ba wai su shafi abun da ba wai su shafi ba wai ko su yi amfani ba da aka saba. To wannan littafin nasa abun da yake magana a kai kenan. Wannan shi ma bayanin da wani fanni ne mai nisan gaske, mai nisan gaske, saboda me? Yana daga cikin fannonin adwiyatul mufrada, wato Islamic pharmacology kenan, wato ilimin da yake bayani akan magani, magani daga ranar da aka haɗa shi zuwa kwanakin da zai yi. Kowane magani, misali idan muka koma kamar ciyayi, kamar irin ciyayi waɗan irin su kamar irin su yansun, irin su babunat, irin su hul, irin su shibit da sauransu, waɗannan waɗansu su ba sa, in sun samu ajiya mai kyau ba sa wuce shekara 2. In dai ciyayi ne, duk abin da ya shafi ciyayi waɗanda ba su da ainihin kara a tsakiyarsu mai ƙarfi, wanda kawai ciyawa ce haka a ƙasa, to idan suka samu ajiya mai kyau ba sa wuce shekara 1 zuwa 2 ƙarfinsu ya ƙare. Amma abin da ya shafi kamar jijiyoyi, su ne ainihin usul kenan, to su idan aka samu ajiya mai kyau suka yi shekara daga 3 har zuwa 6 ba. Kamar abin da ya shafi duwatsu, kamar ma'adinai irin su gypsum, irin su kanwa, irin su da su dai da makamancinsu, duk irin wani abubuwan da ake tono a can cikin ƙasa wanda yake na kama da ƙasa-ƙasa, a wanda yake kama da dutse-dutse, to wa'annan idan aka fito da su ta a bisa ƙa'ida, to sukan kai shekaru su ma kamar daga 2 zuwa 3 in suka samu ajiya mai kyau. Sai dai akwai abin da malamai suka yi bayaninsa kamar a cikin wani littafi na Khalaf Ibn Abbas Az-Zahrawi din, wato magani yakan samu kyakkyawa, yakan samu yadda za a inganta shi ya jima ta hanyar tonarsa idan aka tone shi a bisa ƙa'ida. Kamar misali in tona ne, za a tone shi a lokacin da yanayi na duniya yake daidai, babu zafi sosai, babu kuma ainihin sanyi sosai. A lokacin mizaj ko kuma za mu ce sinadaran jikin wannan abun da za a tona din suna daidai wa daida. Idan aka yi zafi, sinadaran su malamai suka ce sukan ɗan taɓu. Haka aka yi sanyi sosai, sinadaran suna ɗan taɓuwa kaɗan. To idan aka tono su, Sannan kuma a sa su a cikin abun ajiyar da ya cancanta da su. Yanzu misali kamar ƙaro, an fi so ajiye shi a kwasfar ko kuma a ɓawon bishiyar da aka ciro shi. To idan aka ajiye su a bisa ƙa'ida, za su jima a yi amfani da su, su ba da fa'ida, su ɗauki tsawon lokaci fiye da ainihin waɗanda ba a yi wa haka ba. Duk irin wannan ulum ɗin malamai sun kawo su a cikin littattafai, wanda yake insha Allah a shirye-shiryenmu na gaba za mu iya tattauna su ɗaya bayan ɗaya, domin 'yan uwanmu su tabbatar da cewa shi fannin Islamic medicine fanni ne mai zaman kansa, wanda yake da rubuce-rubuce, yake da littattafai, yake da yare, yake da komi da komi. Wato a yi shi a bisa ƙa'ida, ba kamar yadda ake yin sa a yau ba, wanda kawai ko mafi kawai ka je ka samu hulba ko habba kawai ka amfani da ita yadda ka ga dama. To abin da ya sa bari a fa'idantu da abin sosai ba, saboda dole sai akwai ilimi. Saboda haka muna kira ga al'umma su karanta wannan ilimi domin a fa'idantu. Insha Allah in za a bi mu a gaba a shirye-shiryenmu, za a ji irin waɗannan bayanai insha Allah. Saboda haka Allah ya taimaka mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
طارش يا المعنى خط بكتابك بترحيبه، لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريبه.
واسأل عنا له المنة، قل علامات انت تدريبه، مدعيكم غايب عنا والحكم ميوز في الغيبة. ينبغي الإنسان يتأنى ويحكم بأحكام مصيبة، لا تحسب الحيف ذا منا النصف ناخذ ونعطيبه. سو يميل
all across ocean and land.